نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا yammaci na Asabar, dare na Lahadi, 19 ga watan 2, 2022. Mun haɗu a wannan babban birni na Zazzau, a wannan masallacin Juma'a na Bakin Dogo Ɗan Raka, Samaru, Zaria, domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci mai taken haɗin kai da son juna a Musulunci. Haɗin kai da son juna a Musulunci, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bida'a wa Iqamatus Sunna, kuma ƙarƙashin gayyata na wannan makaranta ta Mu'azu bin Jabal radiyallahu an. Wannan babban al'amari ne da ya kamata mu ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala a kai. Muna godewa Allah bisa ni'imar Musulunci, muna godewa Allah bisa ni'imar lafiya, muna godewa Allah bisa ni'imar kasancewa mu a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna godewa Allah da muke ƙarƙashin inuwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawudu'in wannan lacca, aya ta 92 a cikin Suratul Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun." Bayan Allah ta'ala ya ba da kissa annabawa da labaran da ya ba mu game da annabawa alaihimus salatu wassalam, sai Allah ta'ala ya ce: "Inna hazihi ummatukum", wannan ita ce al'ummanku, ummatan wahidatan, kasance wata al'umma guda ɗaya, wa ana rabbukum, ni kuma ni ne mahalicinku, fa'budun, ku bauta min ni kadai, ka ku haɗa ni da abokin tarayya. Imamu Ɗabari ya rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce yana nufin dinukum dinun wahid, addininku ƙwaya ɗaya ne. In kaga bambancin annabawa sai dai a shari'a, amma Musulunci shine addini ƙwaya ɗaya tun daga kan Annabi Adam har ya zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Addinin guda ɗaya ne rak, sai dai ka samu bambancin shari'a. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Haka wannan aya ta fito mana da ma'anar ita kanta umma, wanda malamai suka ce umma Daga cikin ma'anoninta akwai ma'anoni guda huɗu. Tana zuwa da ma'anan lokaci, wadda kara ba'da ummatin ana unabbi'ukum ta'wilihi, ma'ana ya tuna bayan lokaci. Tana zuwa da ma'anan addini, inna wajidana aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun samu iyayenmu ala ummatin, ai ala dinin wa adatin, suna kan wani addini da wata al'ada da mu ba za mu saki wannan addinin ba, ba za mu saki wannan al'adar ba. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. In mutum ya zamo kai kaɗai gayya, to sai a kira shi umma. To sai Allah ta'ala ya ce wannan addinin naku addini ne ƙwaya ɗaya, ni kuma ni ne mahalicinku, ku bauta mun ni kaɗai. Da haka malamai sai suka yi istinbadin abubuwa guda huɗu ƙarƙashin wannan aya. Suka ce al'umma ba za ta zama ɗaya ba sai an samu tauhidi guda huɗu: tauhidul umma, tauhidul ma'bud, tauhidul matbu' da kuma tauhidul shari'a. Allahnmu ɗaya ne subhanahu wa ta'ala, shi ya halicce mu, shi ya mallake mu, shi yake gudanar da mu. In an dunkule ukun nan, shi malamai suke kira rububiya, ma'khuzu minar rabb al-khaliqul malikul mudabbir allazi khalaqa wa malaka wa dabbara. Shi kadai yayi halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake jujjuya halitta yadda ya ga dama. Ba wanda ya sa masa hannu, ba wanda ya taya shi, ba wanda ya tarayya da shi. Sannan shi Allah subhanahu wata'ala shi kadai ya cancanci a bauta masa. Wannan shine malamai suka yi wa istilahin tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada. Ya zama wanda zaka bautawa ya zama guda ɗaya. Da haka suka ce rukunan ibada guda huɗu ne: al-ma'bud, al-abd, al-ibada, at-ta'abbud. At-ta'abbud huwa fi'l al-awamir wa ijtinabun nawahi ala al-wajhi allazi ja'at bihi shara'i'uhu subhanahu wa ta'ala. Wal ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahirati wal batina. Wal ma'bud huwa Allah wahdahu la sharika lahu. Wal 'abd anta wa ana. In kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abda. Abd, abdun la yu'bad. Tunda kai bawa ne, to ba za a bauta ma ba. Abdun din ma akwai gama gari, akwai abdun khas, wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Akwai abdun khas, khasatul khas, subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi wa annahu lamma qama Abdullah alaysa Allahu bikafin abdahu wa in kuntum fi shak raibin mimma nazzalna ala abdina fa auha ila abdihi ma auha. Al-abd, al-ibada wal abd wal ma'bud wat ta'abbud. Sai an samu wa zai yi bautar, da me za a yi bautar, ya za a yi bautar, kuma wa za a bautawa. Mai bauta mu, wanda za a bautawa Allah. Ya za a yi bautar? Yadda yake so. Da me za a bauta masa? Da shari'arsa. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, tauhidul matbu, al matbu, wanda za a bi shi ma ɗaya ne, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sayyidul arab wal ajam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi alaihi salatu wassalam shi Allah ya aiko ya ishi duk duniya baki ɗaya.
Kuma ya kira shi abduhu wa rasuluhu wa nabiyuhu wa khaliluhu. Muhammad sallallahu alaihi wasallama abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa nabiyuhu. Kowace kalma a nan akwai saƙon da take isarwa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan sunan kaɗai darajar da ke ƙarƙashinsa ba kaɗan bace, don Muhammad ism maf'ul ne na hammada yuhammidu tahmid, ala wazn fa'ala yufa'ilu taf'il, hamida yahmadu hamdan, ala wazn fariha yafrahu farhan. Kalman hamida ko hamd yana cin kalmomi masu tsada a harshen Larabci, wanda duk abin da za a tsago a jikinta abin arziki ne da kirki. A ce hamida ya hamadu hamdan, Mahmud, Hamad, Ahmad, Hamid, Hamad, Hamud, Mahmud, Hamid, duk daga kalmar nan. Me yake nufi na ism maf'ul da muka ce Muhammadu ala wazani mufa'alu? Yana nufin shayabo, shakirari, sha girmamawa. Sallallahu alaihi wasallam shi ne aka fi girmamawa a duk halittun Allah, ba wanda ake girmamawa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga sunan ya bi shi. Shi yasa lokacin da Ummu Jamil, kamar yadda Shek ya kawo a cikin Sahihu Sira, to tana cewa muzammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu abaina, sai ce unzur kaifa sarfa anni sabba Quraish tasubbu muzammaman wa ana Muhammad. Jibi yadda Allah ya juyar da zagin Qurayshawa ga barina, suna ta zagin muzammaman wa ana Muhammad. Abduhu, Allah ya ta ambata shi da abduhu da abduhu saboda kada a yi guluwi a mai da shi Allah, ko a bashi haƙƙin Allah, ko a bashi siffa Allah ko sunan Allah. Shi yasa ya ce abdu. In ka ji abduhu to la yu'bad, abdun la yu'bad wa rasulun la yukazzab. Yasa mafi yawa zaka ga abduhu wa rasuluhu, abduhu la yu'bad, rasulun la yukazzab. Manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Ma'ana shi yafi kowa bauta Allah, shi yafi kowa siffantuwa da siffar da za a ce masa cikakken bawan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan rasuluhu, manzon Allah ne. Manzanci yana buƙatar rukuni huɗu: almursil wal mursal wal risala wal mursal ilaihim. Almursil, mai aikowa. Ko wannan abin da baka na ce ungo, to an samu saƙo huɗu. Ni da na baka, na'am, ni ne mursil. Kai da aka ba mursal, saƙon risala. In na ce ba wani, ya zama mursal ilaihim. Zaka almursil, wanda ya aiko shi, shine Allah. Shi da aka aiko, saƙon Allah ya kawo. Saƙon shine kitabu da sunna, kitab da sunna. So da Allah ya shaidi duk abin da ya fita daga bakin Annabi alaihi salatu wasalam cewa yana da rijista. Ma yantiqu anil hawa. Uktub fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa alhaq. Wani ne cikin sahabbai ya ɗauko abin rubutu, yana kusa da Annabi alaihi salatu wasalam, duk abin da ya ji sai ya rubuta, sai ya rubuta. Sahabbai suka ce, kai, ba fa komai ya kamata ka rubuta ba sai ka tuntuɓe shi, ta yawa akwai abin da ya faɗa. Yace, kai, uktub, rubuta komai, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa alhaq. Na rantse maka da Allah wanda rayuwar Muhammad take hannunsa, ba abin da ke fita daga bakina sai tsabar gaskiya da tsagwaranta. Sallallahu alaihi wasallam. Abduhu wa rasuluhu wa nabiyuhu. Annabi zaka an ce nabi'u ko nabiyu. Nabi'u ma'khuzun minan naba'i, wan nabiyyu ma'khuzun minan nabwa. Annabuwa al-makanul murtafi, daga guri mai tudu, wato mai daraja kenan. Mukhbir, mukhbar.
Wanda aka bashi labari aka ce isar, nabbi'i ibadi anni anal gafurur rahim. Man anba'aka haza? Qala nabba'ani al alimul khabir. To wajibi ne kowa ya aje san ransa kaf a zo abu manzon Allah shi kadai. Kowa ya aje san zuciyarsa abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Dukkan ku yan aljanna ne sai wanda baya so. Waye baya so? Wa man ya aba ya rasulullah? Yace man ata'ani dakhala aljanna wa in tudi'uhu tahtadu. Qul ati'u Allah wa ati'u rasul. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Haka wannan annabi alaihi salatu wassalam shine hanyar aljanna. Wanda ya bi shi, jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun. Fada qawla kuffarin asabarhu jinnatun. Fama huwa illa min jahannama junnatun. Aghasa bihi Allahu alwara wa huwa muzinatun turawwisada aw zillatun tatafayya'u. Wanda ya bi shi kawai dan aljanna ne, wanda ya bi shi shiryayye ne. Ana auna shiryarka da bin manzon Allah, gwargwadon kusancinka da shi, gwargwadon shiryarka, gwargwadon nisanka da shi, gwargwadon batanka. Allah ya saka malamanmu, Allah ya saka sahabban manzon Allah da ba su bari duk wani motsi da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sai da suka rubuta mana. Allah ya saka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alkhairi, duk wani motsi da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a cikin gida sai da suka rubuta, habban ɗaki suka bi shi ya wanka suka rubuto mana yadda ya wanka suka rawaito. Wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Wa zkurna, ku karantar da duniya, ku ambata wa duniya, ku gaya wa duniya ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ayatin la Qur'an, hikima sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya yanke wa kowa hujja da aka rawaito komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka in ka ce ma thabata anin nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi aw sira qabla al-ba'sa aw sira ba'da al-ba'sa. In ka ce me ya zo daga Annabi alaihi salatu ce abu bakwai ne maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu wanda suka tabbata ya faɗa kuma aka rawaito. Ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbatattu, abubuwan da aka yi a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam ko a gabansa ko ba a gabansa ba ya tabbata, shari'a ba ta hana ba, Allah bai hana ba, Annabi bai hana ba alaihi salatu wasalam, wannan abin ya sha. Ko al'ada ce ko shiga ce ko magana ce, in dai ta wuce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta samu sitamfin hani daga Allah ko manzansa ba, ta sha. Siffar yadda Annabi yake alaihi salatu wassalam, siffarsa na halitta, yadda Allah ya halicce shi, ba abin da ya ɓace. Hatta furfurar da ke jikin gemunsa sai da sahabi ya ƙirga. To da tsabar kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ba zuwa ya ce ya Rasulullah tsayan ƙirga ba, tsabar sani ne wato sai da ya ƙirga ya ce furfurarsa ƙwaya kaza ce. Haka halayen Annabi alaihi salatu wasalam, yadda ya zauna da makiya, ya zauna da masoya, a matsayinsa na uba ya yi mu'amala da 'ya'yansa, a matsayinsa na miji ya yi mu'amala da matansa, a matsayinsa na shugaba ya yi mu'amala da mabiyansa, a matsayinsa na kwamandan yaƙi ya yi mu'amala da abokan gaba, ya yi mu'amala da makiya, ya yi mu'amala da Yahudu, ya yi mu'amala da sauran waɗanda suka saba masa addini da masu yaƙarsa na fili da na ɓoye. Diya ya zauna da su, ya zauna da masoyansa sahabbai, da matansu da mazansu da yaransu har da jarirai da.
Ake kawo masa ya musu suna, ya kuma sa musu abin nan dabino a baki. Sai da ta kai saboda ƙaunar da sahabbai suke wa Annabi alaihi salatu wasalam, in aka wa mutum haihuwa ba ma zai bari yaro ya sha nono ba sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha da Ummu Sulaimin, ana haihuwar ɗan, ana wanke shi daga jini, ta ce kai wa Annabi alaihi salatu wasalam. Anas ya ce na ɗauke shi, bai sha nonon babarsa ba, bai ci komai a duniya ba. Aka ce ya Rasulullah, gashi nan. Ya ce akwai wani abu? Aka ce akwai. Ya ɗauko dabino ya tauna da bakinsa da yawunsa mai albarka ya sa wa yaron. Yaron ya ɗan yi murmushi, ce kaga yaran Madina da san dabino. Ya ce an maka suna Abdullahi. Allahu akbar. Ya na haihuwarsa ranar sunansa. To shi yasa tauhidin umma da tauhidin abun bauta da tauhidin abun biyayya da tauhidin shari'a. Shari'an ma Allah bai kawo mana ita a wargaje a banzace ba. Manya-manyan rukunan addinin Musulunci guda biyar: imani da Allah da manzansa, sallah, azumi, zakka, haji. In ka kalli waɗannan, duk na haɗin kai ne, duk na jama'a ne. Bisa Allah ya tashi kira masu imani sai ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yadda, kuka amince, kuka gasgata, kuka karɓa da zuciyarku da gabanku da bakinku. Al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqadun, yazidu wa yanqus. Sai sallah. Sallah ku ita ce abu na fili da ke nuna haɗin kan musulmi, saboda akwai haɗuwa ta kullum wacce ake so biyar: a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. A yi ta a masallaci, a yi ta a jam'i, kuma a ƙarƙashin liman. Sau biyar Allah yake haɗa mana mitin, yake haɗa mana ganawa, yake haɗa mana zumunta, yake haɗa mana soyayya. Za ka ji ana ai muna haɗuwa da shi a masallaci, da ba a ganka ba sai a ce ina wane. Kuma da sanin lokaci, da sanin adadi, da shugabanci, da haɗin kai. A zo a yi wata ibada da ita take fassara tauhidi. Ibada da ake shigarta da Allahu akbar, ake fita da assalamu alaikum. Ba a shiga sallah sai an ce Allahu akbar, ba a fita sai an ce assalamu alaikum. Da assalamu da Allahu akbar da Allahu sunayen waye? Kaga an shiga da tauhidul abin asma'i wa sifati, an fita da tauhidul asma'i wa sifati. To me ake a ciki? Aqwalun wa af'alun muftataha bitakbir, muhtatama bitaslim. Aqwalun wa af'al. Wani aqwal ne? Me aqwal din cikin sallah? Karatun Qur'ani, mafi girman sura, tasbihi, tahmidi, kabbara, tasbihi, du'a, salatin Annabi, attahiyya. Su ake a cikin sallah. Duk ta magana tauhidi ne. Tsayuwa a gaban Allah, ruku'u, sujjada. Duk aikin da ɗan adam zai aikata a duniya ba wanda ya kai girman sujjada. In dai aiki ne, in dai sunansa aiki, ba wanda ya kai girman sujjada. Shi sa ba a yi wa kowa ita sai Allah. Kuma ita ce sujjada da sai ka zubar da gabanka guda bakwai a ƙasa a gaban Allah, ka nuna kai ba kowa ba ne. Bayan sallah da ake ta kullum kullum a haɗu sau biyar, akwai ta mako mako. Ita ma a zo a sake wani taro na mako mako, shi ake kira mai sallar Juma'a ko Juma'a ko Juma'a ko Juma'a. A haɗu sau ɗaya a mako a yi sallah, a sake haɗuwa a ga musulmi. Sai haɗuwar shekara-shekara wake ta duk ranar 1 ga watan Shawwal da duk ranar 10 ga watan Zulhijja, sai an haɗu musulmi gaba ɗaya. Wannan zagayowa yake duk ranar 1 ga watan Shawwal, an gama azumi kenan. Duk ranar 10 ga watan Zulhijja an sauko daga Arfa kenan, sai a haɗu a yi sallah. Da duk abin da ya taso wa musulmi sai a ce ku haɗu ku yi sallah. In za a yi roƙon ruwa, a haɗu a yi sallah. In rana ta yi kusufi, a haɗu a yi sallah. In wata ya kusufi, a haɗu a yi sallah. Na'am, in an rasu, a haɗu a yi mai addu'a.
Ai sallah, a roƙa ma mamacin gafara, a nema mace ceto. Har hadisi ya zo, mutum 40 masu tauhidi wanda ba sa shirka, in suka tsaya akan gawon mutum suka ce rabbi gifirhu warham, Allahumma gafirhu warhamhu, Allah ba zai dawo da waɗannan kalmomin na mutum 40 ba. Mutum 40 duk ba mushriki su ce Allahumma gafirhu warhamhu, Allah ba zai dawo da wannan ba. Sai me? Sai azumi. Watan da ake ɗaukan azumi guda ɗaya ne. Duk duniya in ka ji saɓani sai dai na ganin wata, amma ba na watan ba. Ba wanda zai ce ni fa ban yadda ma a Ramadana ma ake azumi ba. Kowa ya yadda Ramadan shine watan azumi, don shi kaɗai ne Allah ya kama sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani. To da haka wannan shari'ar ta haɗa kan musulmi. Sannan zakka, tsakanin mai karɓa da mai bayarwa ai haɗin kai ne da fahimtar juna. In masu fitar da zakka suna fitarwa suna ba waɗanda Allah ya ce a bawa, za a samu fitintunu? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Mafi yawa masu rigimar dama fuqara'u ne da masakin. Sai Allah ya ce a fara da su. Duk kuɗin da aka ware na zakka a ba fuqara'u da masakin, a sallame su, inji Allah, fara da su. Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi duk mabukata ne. Wal hadda garimina, malam mutum ya ci bashi yana ta guje-guje. Ka san cikin waɗanda mai Ashimawu ya ma uzurin zuwa sallar Juma'a, akwai wanda ya ci bashi. Wato sai mai bashin ya ce to ni na neme shi na rasa, aka ce je ka masallacin bakin doguwa na yake sallah. Ka ɗauko da duba ka sai ka hango shi, suka ce koma gida kai azahar. Allah ka raba mu da bashi. To kun ga wannan duka haɗa kan musulmi ne. Sannan ka ɗauki haji, wanda shine ma abin da yake haɗa duniya, duk duniya gaba ɗaya ta haɗu a gari ɗaya, a guri ɗaya, a rana ɗaya, tare da tufafi iri ɗaya, ana faɗar kalma ɗaya, ana bauta Allah ɗaya. Shi yasa an za ka haji ma abin da kai cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ban zo ne shirka ba, na zo ne da tauhidi. Haka baki zai faɗa, haka fari zai faɗa, haka mai mulki zai faɗa, haka wanda ake mulka zai faɗa. Duk duniya gaba ɗaya ta haɗu a guri guda. Waɗannan abubuwa guda huɗu, to me ja saɓani? Tunda haka Allah yake so a kasance ƙarƙashin addini ɗaya, abin bauta ɗaya, manzo ɗaya, littafi ɗaya, alƙibla ɗaya. To sai aka samu saɓani. Sai malamai suka kasa saɓanin da za a samu zuwa kashi biyu. Akwai ikhtilafu tanawwu, akwai ikhtilafu tadad. Me ake nufi da ikhtilafu tanawwu? Nau'u nau'u nau'i nau'i. Ikhtilaf ne na nau'i nau'i. Nau'un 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 suka haɗu su ne tanawwu ko anwa, kaloli. Wannan ba matsala ba ne a cikin addinin musulunci dan an samu saɓani na tanawwu. Shari'a ce ta zo da abu nau'i nau'i, ta zo da shi kala kala. Sai kai wancan kalar, sai ne wannan kalar, ko ne wannan kalar yanzu, ne wannan kalar ɗazu, kasancewansa kala kala ko nau'i nau'i, wannan ba matsala ba ne. Me misali? Attahiyatu lillah. In ka duba cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik ya kawo nau'i uku. Ya kawo ruwayan Abdullahi bin Umar, ya kawo ruwayan Aisha, ya kawo ruwayan Umar bin Khattab. In ka duba Sifatu Salatin Nabi ya kawo nau'i shida. Attahiyya da salatin Annabi alaihi salatu wasalam nau'i nau'i ne. Sai kai wancan kalar ne wannan kalar, ba matsala. Kiran sallah nau'i nau'i ne, ta da iqama nau'i nau'i ne, azkar din cikin sallah nau'i nau'i ne, yadda za a gabatar da wasu ibadu ga sunan nau'i nau'i. In kai wannan kala ne wannan kala, ba matsala. Kawai abin da za abin nan mu fahimci juna. Akwai ikhtilafu tadad.
Me ma'anan tabad? Taho mu gama, mai kishiyantar juna. Yadda an kai ɗaya, dole sai dai ka haƙura da ɗaya. Kamar shirka da tauhidi, za su haɗu? Inda ɗaya ba ɗaya. Da shirka da tauhidi ikhtilafu tabad ne. Ba za ka zama a lokaci guda mushiriki kuma a lokaci guda muwahhid ba. Sai dai kai ɗaya, ko kai shirka ka bar tauhidi, ko kai tauhidi ka bar shirka. 99.9 in kai tauhidi aka samu ɗigo ɗaya na shirka, tauhidin ya wargaje. La in asharakata la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Man yushrik billah faka'annama kharra min as-sama fataqatafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Ko da aka tauhidi kishiyar shirka ne, ba sa haɗuwa, sai dai kai ɗaya aka rama kalla. Sunna da bid'a ba sa haɗuwa. Ba za ka ce ni Ahlus sunna ba ne kuma ni dan bid'a ba ne, sai dai ka zaɓi ɗaya. Karama kalla. Ikhtilafu tabad, an raba gari, sabanin raba gari ne, kai sunna ko kai bid'a, amma ba za ka haɗa su ba. Haka ba za ka haɗa shi'a da sunna ba, sai dai kai shi'a kawai ko kai sunna kawai, saboda ikhtilafin da ke tsakanin shi'a ikhtilafu tabad ne. Me ma'anan tabad? Kishiyantar juna. Duk yadda za ka kai ga ka haɗu a nan, ba zai haɗu ba. Dalili, Abubakar a gurin ahalus sunna shi ya fi kowa daraja a cikin al'umman manzon Allah. Kaka tambayi ɗan shi'a, me matsayin Abubakar a gurinka? Sai ya ce maka ai a gurinsa azzalimi ne wanda ya cancanci duk kamsu salawata sai an tsine masa ko sai Allah an ce shi. To kaga za a haɗu a nan? Zati ɗaya ne. Aka ce to shikenan, kai ka ci gaba da kaninsa a matsayin tsinanne, nin ci gaba ga a matsayin mai albarka, ba zai haɗu ba. Sai dai ko shi ya haƙura da kallonsa a matsayin wanda za a la'ana, ko kai ka ci gaba da ka haƙura a kallonsa a matsayin wanda za a ce radiyallahu anhu. Amma ra'ayi biyu ba zai haɗu a kan mutum ɗaya, ɗaya na ganin sa kafiri, ɗaya na ganin sa mafi daraja, ɗaya na ganin sa mafi ƙasƙanci ba. Wannan shi ake kira ikhtilaf tabad, ba zai haɗu ba. To wannan shine wato misali na ikhtilafu tabad, abubuwan da ba sa haɗuwa. A cikin ikhtilaf an kawo abubuwan da suke kawo saɓani tsakanin malamai, wanda wannan an fi samun sa a cikin babin fiqh. Mafi yawa malamai ba su yadda da karɓar saɓani ƙururu a cikin aƙida ba, saboda aƙida zati Allah zati ɗaya ne, ba zai yiwu a bashi siffa biyu masu cin karo ba. Wani ya ce Allah ya istiwa'i, wani ya ce bai ba, to sai dai a ɗau ɗaya. Nan wannan saɓanin ba zai yiwu ba, ko dai yayi ne ko bai yi ba kawai. Amma ya ce to shikenan, kai ka ci gaba da kallon a matsayin bai ba, nin ci a ina. Ko da wanda ya ce akwai Allah da wanda ya ce babu, wannan ba zai haɗu ba. To saboda haka ba a karɓar saɓani a nan. Amma akwai saɓani da yawa, mafi yawan sama na fiƙihu ne, wanda yake faruwa tsakanin. Jiya muna karanta littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, sai muka zo akan ina ya kamata mutum ya tsaya liman idan zai wa gawa sallah. Aka aje maka gawa a gabanka, ina ya kamata ka tsaya kai liman? Sai ka ra'ayuka guda biyar da dalilin kowa. Malamai na farko suka ce sai ka tambaya, ga wannan ta mace ce ko ta namiji? Idan an ce ta namiji ce, to sai ka tsaya ina? Inda ra'asihi. Idan mace ce fa, wasu tsiha, sai ka tsaya a tsakiya ka kare ta.
Sai wasu malaman suka ce idan namiji ne za ka tsaya inda sadarihi, ba inda ra'asihi ba. In mace ce kuma wastuha. Wasu malaman suka ce kai, da macen da namijin duka a tsaya a wastuha. Wasu ka ce a'a, o mace ce ko namiji ne, za ka iya tsayawa a ɗayan guri uku: ko inda ra'asiha, ko inda ra'asihi, ko inda sadariha, ko inda sadari, ko inda wasdiha, ko inda wasdihi. Bayan ya kawo duka saɓanin, sai ce to a saɓanin nan wanne ne yake da hujja, yake da dalili? Sai kawo maganar hadisai guda biyu wanda Abdullahi dan Mas'ud an aje masa gawa zai mata sallah. Da aka ce mace ce, sai ya tsaya a tsakiya. Da aka kawo ta gawa aka ce namiji ne, sai ya tsaya daidai kansa. Sai wani tabi ya ce masa, haka ka ga annabi ya ce? Haka na ga annabi ya yi, alayhi salatu wassalam. Ku kaga an samu saɓani, amma ga wanda ya fi hujja. Wani saɓanin kuma zai faru ne saboda ba hadisi. Matsala ce ta zo ba hadisi, kowa sai ya kawo fahimtarsa. Wanda ya rasa ruwa da zai alwala, ya rasa ƙasa da zai taimama, kuma ga lokacin sallah ya yi ko zai fita ma, ya zai yi? Al'imamu Malik sai ce ba zai yi sallar ba, sai ba sallar, sallar ta faɗi. Yusalli wa yaqdi aksa ma qala Maliku. Ba zai salla ba ko ba zai rama ba. Mun ji abin da Imam Malik ya ce. Sai almajirinsa Ibn Qasim ya ce zai yi sallar, zai rama a karama kalla. Sai Malam Ashabu ya ce zai yi sallar haka, ba zai rama ba. Sai Malam Asbagu ya ce ba zai sallah haka ba, amma zai rama. Sai Malam Kabisi ya ce ya yi nuni da hannunsa zuwa ƙasa, ya shafa a fuskarsa kawai, ya tashi ya sallah. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'ati aqwalin yahkina mazhaba, yusalli wa yaqdi aksa ma qala Malikun wa Ashhabu yaqdi wal ada'u wa Ashhabu wa Asbagu yaqdi wal ada'u li Ashhaba walil Qabisi zul ilmi yumi li ardihi li wajhin wa aidin litayammumi madalaba. Saboda wannan mas'alar ba hadisi, shi yasa sai malamai suka raƙashe, ko ya kawo hujjarsa da dalilinsa. Kar makalla. Akwai uzuri da ake ba malamai da ke jawo saɓani guda bakwai a masail na addini da na fikihu. Na ɗaya, adam bulugil dalil. Wanda dalili ya zo masa da wanda dalili bai zo masa ba, ya samu saɓani. Kai kana da dalili kayi, shi ko bai da dalili bai yi ba. Kai mai dalilinka, ga dalilina. Kai fa, ni ko ban gamsu da dalilin da ka kawo ba, ko ban fahimci dalilin haka ba. Sai zama an samu saɓani tsakanin wanda dalili ya zo masa da wanda dalili bai zo masa ba. Misali, abin da ya faru tsakanin Ammar da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Sayyidina Umar ya fatawa ga wanda ya samu kansa a wannan yanayin na yana da janaba kuma babu ruwa. Sai shi Ammar ya zo ya ce ai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai taimama ai sallah haka. Kaji? Eh, ce naji. Kaga sai zama hujja, sai zama hadisin Ammar a kansa ake ginawa. Ta in janaba ta same ka ba ruwa, as-sa'idu tahir wudu'ul muslim idza lam yajid al-ma'a 10 sinin. Guri mai tsarki shine alwalan musulmi in bai samu ruwa ba ko shekara 10 ne. Fa iza wajada al-ma'a falyattaqillaha wa lam basharata. In ko ya samu ruwa, ya ji tsoron Allah, ya yi amfani da ruwan. Sannan na biyu, ana samun saɓani wani lokaci, at-tafawut fi quwwatil hibz aw nisyan dalil ba'da hibzihi. Wannan ana samun malamin hadisi, wani malamin hadisi ya zo ya koya wa ɗalibai hadisi da ka suka haddace.
Shi kuma sai ya manta da hadisin kaf gaba ɗaya, duka da juzu'in da farkon hadisin da tsakiyar da ƙarshen duk ya manta. Sai da ɗalibi ya zo gaban malam ya ce, malam ka zantar da ni? Ce ni na zantar da kai? Ce ƙwarai aka rama kalla kai ka gaya mun, ga ma hujja wane ya ji. Ce eh to haka ne, mantawa ne. Shi kenan ni ma ku gaya mun. Eh, man haddasa wa nasiya, har littafi aka wallafa a kansu. Don ya tashi zanto hadisin sai ya ce haddasa ni fulanin anni, wani ya zantar da ni, ya ji daga gare ni, ni ma na manta sai da na sake rawaita daga gare shi. Sannan abu na uku shine al-ikhtilafu fi subutin nassi wa adami. Wannan babban jigo ne da ke kawo saɓani tsakanin malamai, saɓanin tabbatar da nassi ko rashin tabbatuwarsa. Duk wannan ilimin da kuka ji ana faɗa na mustalahul hadis, duk an gina shi ne akan ijtihadi gaba ɗayansa kaf. Shi yasa aka kasa malaman kashi uku: akwai mutashaddidun, akwai mutasahilun, akwai mutawassidun. Mutashaddidun, kafin hadisi ya sha ko su inganta hadisi sai an kai ruwa rana. Mutasahilun, Hashek Albani ne kawo mutum takwas ne ko tara ne ko a cikin Tamamul Minna, irin su Abu Dawud, irin su Tirmizi, irin su Ibn Hibbana, irin su Ibn Khuzaima, irin su ya kawo mu'asirin su Ahmad Shakir, irin su wane ne, Hakim, rawahul Hakim wasu hahu wa faqahu Zahabi. Ice wannan gayyar ta manyan malaman nan gabaki ɗaya in sun ce hadisi sahihi ne kan ma ka saurare su sai ka duba. Ice saboda su ba su da bin tsanantawa da bin diddigi, kaɗan suka gaba illa su ce kawai a tafi. Da haka sai amma kuma an suka ce bai inganta ba, to kuma da wuya ya sha. Kaji wani iko na Allah. Su da suke da ɗan sassauci, kaji abu sun make abu, to kai ma make shi kawai ka wuce. Su ko waɗancan mutashaddidun za su daki hadisi su ce bai inganta ba, kuma sai kai malamai sun ce ina ya inganta, akalla ko ya sha da hasanin ma. To wannan na tsakiyar su aka fi dogaro da su a ilimin. Misali zan baku, wata ɗaliba ta bugo min waya ta ce, akara makalla, ina son in dinga yin salatu tasbihi. Amma malamai sun buga min kaina. Na buga wani malami na tambaye shi, ya ce kan na yi abin bai inganta ba. Na buga wani shi kuma ya ce na yi ya inganta. Ya zan yi? Na'am, ya za ta yi? Akar makalla, ya za ta yi? Na ce wallahi wannan abin da malaman da suka gaya miki haka suka tara su ma. Na ce amma wannan mas'ala kawai wa ya fi ƙwarewa cikin waɗanda suka ce ya inganta, wa ya fi ƙwarewa cikin wanda suka ce bai inganta ba? Mas'ala ce ta ƙwarewa. Ta ce to yanzu kai mai shawararka? Dole sai na gaya mata. Na yi tawayen da zan zille mata dai. Ta ce wallahi malam ina yin abata ina jin daɗi, kawai sai na ji wani malam yana wa'azi ya ce kawai in ma kai aikin banza kai kawai bai inganta ba. Na ce to ai ya shaddada shi ma. Na ce to yanzu ke a cikin malaman hadisi na zamanin da kika ji ana faɗa, wa kika fi jin kin gamsu da maganarsa? Ta ce akwai wanda ake cewa Muhammad Nasiru Dinin Albani. Na ce kin yarda da wannan malamin? Ta ce ta yarda da shi. Na ce to shi ya ce ingantacce da je kike ya baki kawai, kake ƙara tambayar kowa kawai. Wani kuma ya ce min akara makalla, yau ranar Arfa gashi na ɗau azumi kuma yau Asabar. Na ji wani malami ya ce ai Kawai in karya shi. Wani kuma na ji ya ce kan na karya, in ci gaba da azumi na. Kira makalla, duk ko malaman sunna ne, mu kun rikita mu. Na ce to wallahi ba rikita ka suka yi ma, kara makalla, abin ne wato tun malaman ne suka mu ma suka rikita mu, shi ne mu ma muka rikita ku. Na ce amma abin mai sauƙi ne. Na ce akwai wani babban malami a ƙasar Saudiya, ana kiransa Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin. Shi yadda malamin da yake burge ni, tafsili zai maka abu daki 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 daki, filla filla. Da aka tambaye shi akan ana ta tafka saɓani cikin Ahlus sunna akan idan azumin da ake sau ɗaya a shekara, dama shine aiko na Ashura ko na Arfa, wanda sau ɗaya tak ake yin sa a shekara, ba za a ƙara maimaita shi ba sai wata shekara kuma Allah ya kai mu. To in ya faɗo Asabar, wasu malamai sun ce ka a yi la Arfa wala Ashura. To kuma Arfa da Ashura suna da falala. Arfa falalatta za a baka ko a kankare maka zunubin shekara 2. Na ranar Ashura za a kankare maka zunubin shekara 1. Idan Allah mu yadda muke da zunuban nan da mu san iyakarsu ba, aka ce ko ƙananan ne a tafi ma ƙananan, tunda malamai sun ce ƙanana ne, to su ƙananan kasan nawa ne? In aka kankare na shekara, mutum ai ya rage hanya. To ka ɗauka wani ya ce karya. Shi da ya tashi sai ya haɗa maganganun malaman, ya ce wanda ya kawo hadisin Bukhari da Muslim na mata Annabi alaihi salatu wasalam da take azumi ranar Juma'a, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kin yi jiya, wato jiyan yaushe kenan? Alhamis. Ko zaki gobe? Menene goben Juma'a? Asabar. So da haka ba a yadda ta yi azumin ranar Juma'a kawai ba, sai dai ta hada da Alhamis ko ta hada da Juma'a, ko ta hada kai da Asabar. Da kuma wanda shi kuma gashi yana azumin, aka ce kana azumi ran Asabar, ka karya shi, ko da ka samu kauci ne na ɓaure ka tauna don kakai azumi ranar Asabar. Sai aka duba malaman, ya dudduba ya kawo wajen ƙauli biyar, maganganu biyar akan wanda wata al'ada ce ya saba yana yi, da wanda wani lissafi ne na musulunci ya faɗo masa, da wanda ya nufi Asabar ɗin don ya Asabar ɗin kawai, dama Asabar ɗin ce a ransa, da kuma wanda lissafin 13 14 ya faɗo masa Asabar, da ra'ayukan malaman, sannan kuma da ra'ayin Sheikh Muhammad Nasir Dinin Albani, wanda shine jagoran rusa azumin rana Asabar in ba na farilla ba, da kuma waɗancan manyan malaman. To duk waɗannan malamanmu ne na sunna bayan Allah. Kaga ashe kenan kai mai sauraron fatawa, ka ji wani malam ya ce kai azumi rana Asabar, wani ya ce kai azumi rana Asabar in ba farilla ba, sai ka duba wa ya fi tsoron Allah a cikin fatoyin nan da aka ba, sai ka ɗauka. Wa ka fi gamsuwa da iliminsa da tsoron Allahnsa, sai ka ɗauka. Shikenan ka huta. To haka nan ake samun wannan, shine ikhtilaf fi subutin nasi wa adamihi. Wani ya ce ya inganta, wani ya zo ya ce bai inganta ba. Kai mai saurare sai ka ji to karatu ne fa yake kawo a ce wannan ya inganta, kuma karatu ne da bincike yake kawo a cewa bai inganta ba. Akwai wani abu da yasa nake wato girmama Sheikh Muhammad Nasiru Dinin Albani da shi, shine at-taraju wa ruju ila al-haqq. Hawa suka ɗauki wannan a matsayin wai tanaqud ne. Zai so ya ce muku wannan hadisin sahihi ne, har ya saka shi a cikin sahiha. Sai ya ci gaba da bincike, ya ci gaba da bincike, kana nan kana ta fatawa sahihi, sahahul Albani, sahahul Albani, sai ka je ka tara kuma ya ce wannan a cire shi daga nan a mai da shi da'ifa. Ko wani kana nan kana ta tafiya a matsayin da'ifi da'ifi da'ifi, ya ci gaba da bincike da karatu, sai gano akwai wani dalili kuma da yasa ya zama sahihi, sai ka ji ya ce maka ɗauke shi daga da'ifi a mai da shi sahiha. To wanda ba ɗalibin ilimi ba, ba karatu yake ba, sai ce wannan malamin yana wasa da hankalinmu, ya zai ce mu saka shi a sahiha, yau kuma wanda ya ce mu sa shi a da'ifa. Malam karatun kenan da tsoron Allah.
Duk mai karatu mai tsoron Allah zaka ga yana canza fatawa, yana canza mauƙif. So da wani abin da ka ɗauka daidai ne, sai ta bayyana ba daidai ba ne. Wani abin ka ɗauka ba daidai ba ne, sai ta bayyana daidai ne. To ya kamata ka yi? Abin da da ka ɗauka ba daidai ba ne, kana ta ba da fatawa ba daidai ba ne, sai Allah ya fahimtar da kai ka gane daidai ne. Me ya kamata ka yi? Na'am? Ka bayyana wa duniya cewa ka ɗauki wani abun ba daidai ba, amma yanzu ta bayyana daidai ne. To wani ba zai iya wannan ba, sai ga kamar zai rage masa daraja, zai rage masa girma, zai rage masa mabiya, zai rage masa masu saurare. Sannan wani abun kuma kana ta cewa daidai ne, daidai ne, daidai ne, sai karatu ya kai ka ka gano ba daidai ba ne. Me ya kamata ka yi? Sai ka gaya duniya ba daidai ba ne. Ko ka ɗau wani mawkifi kana ta tafiya a kai, sai Allah ya ganar da kai kuskurensa. Malam, kakka ji nauyi, fito ka ce akwai kuskure, na gyara. Wannan shine alamar tsoron Allah ta malami. Sannan akwai al-ikhtilaf fi fahmi murad minan nas. Akwai ma saɓanin da ke kawo ba kuma subutin nas ɗin ba, dilala ɗin nas. Shi nassin me yake nunawa, me aka fahimta daga nassin? Wajen fahimtar nassin ma sai a samu saɓani. Annabi alaihi salatu sai ce sahabbai, kada ɗayan ku ya kuskura ya la'asar sai a garin Ƙuraiza, sai a katangar Banu Ƙuraiza. Wannan nassin za a iya masa fahimta biyu. Kada ɗayan ku ya la'asar, ma'ana ku yi sauri ku isa gurin kafin la'asar ta yi. Kuma zai iya ɗaukan ko la'asar ta muku a hanya, kar ku je ko rana za ta faɗi sai kun kai gurin za ku yi la'asar. Kuma haka aka yi. Ana tafiya la'asar ta yi, an ga lokaci zai fito, suka ce kai a tsaya a yi sallah. Ce a tsaya a yi me? Annabi ya ce sai an je can ka ce a tsaya a yi sallah, baka ji abin da ya ce ba ne? Suka ce to mu dai za mu yi sallah. Suka ce mu kuma za mu tafi. Su suka tsaya suka yi sallah, su kuma suka wuce. To ya aka yi haka? An samu me? Saɓani. Amma annabi alaihi salatu wasalam da ya zo sai ya ce me? Bai zargi kowa a cikinsu ba. Wasu mutane suna tafiya sai suka rasa ruwa, sai suka yi taimama kamar yadda Allah ya umarni, suka yi sallah. Kafin lokaci ya fita sai suka samu ruwa. Sai ɗaya ce ni sai na sake sallata tunda an samu ruwa lokaci bai fita ba. Dan ya ce na riga na sauke nauyi, wallahi ba zan sake ba. Suka zo suka ga annabi alaihi ya ce ma wanda ya sake lakal ajaru marratain, wanda bai sake kuma ya ce asabta sunna. A kara makalla da ce maka asabta sunna da ce lakal ajaru marrataini, wanne ya fi? To kai ka taɓa ganin mai lada ba akan sunna ba? Wancan ya samu sunna ne da ƙari ko? Tunda ba za a ba shi lada biyu ba, shi ba sai ya dace da sunna. Na'am, tunda ba a samun lada an ba abu sunna ba. Wataran kuma akan samu al-ikhtilaf fi ɗariƙil jam bainal adilla. Wataran abin ne zai zo guda biyu a kara makalla, sai malamai kuma su nuna ƙwarewa ta ilimi. Wanda ya taɓa gabansa alwalarsa ta ware, wanda ya taɓa gabansa tsokar jikinsa ya taɓa alwalarsa tana nan. Duk hadisai ne kuma duk sahihai ne. Da wanne za ka yi fatawa? Mutum zai ce akara makalla na taɓa gabana, me za ka ce? Na? Kai ce me? Ka ce tsokarsa ya taɓa, ko ka ce sake alwala. To waɗannan dalilan guda biyu sai aka nuna ƙwarewa ta malanta, ya za a haɗa su tunda ba za a wurgar da ɗaya ba. Shin za a yi jam ne ko tarjihi ko nask ko tawakkuf? Tunda in nassi ya zo ya irin wannan taho mu gama ɗin, dole sai an kawo mafita. Am da am ne, ko am da khas ne, ko fi'il ne da ƙaulu, ko fi'ilaini ne, ko ƙaulaini ne, ko ƙaulin ne da fi'ilun, ko am ne da am, ko khas da khas, ko am da khas. Sai an duba, sai a gaya za a yi. Sannan a duba ma wa suka ruwaito wannan. Wani mutum ya zo ya sami ne ce akara makalla na saki matata tana cikin jinin al'ada.
Amma na tambayi wani malami, ya ce bata saku ba tun da tana al'ada. Sai da na je, sai babanta kuma ya ce shi kuma malaminsa ya ce duk wanda ya saki matarsa tana al'ada ta saku, da haka ba zai damun da matata ba. Yanzu aka rama kalla, wannan baban yarinya yana sauraron ka, ina so ka shigo. Na ce to a yanzu matsalar ai kai baka san ra'ayi na akan wannan matsalar ba, kan je in fito in ballo maka ruwa kuma. Ya ce yau wato abin da ya kamata, to kai malam, kai me kace? Na ce ni ce eh. Na ce kakka kuskura ka saki matakka tana cikin jinin al'ada. Sai ya ce to in na yi fa? Sai ya ce in na yi fa? Na ce ta saku. Ce a shi ke malam, sai an jima. Wato ya ji ra'ayinmu ya zo iri ɗaya da na baban. Amma akwai jigajigan malaman sunnan da suka tafi akan bai ba, akwai jigajigan malaman da suka tafi akan yayi. Shi sa wannan matsala tana cikin matsala mai wahalar gaske, ba yadda za ka yi kamar da ita kauli ɗaya har duniya ta tashi. Wani kuma ya ce wa matarsa in kin fita a bakacin aurenki, kuma sai ta fita. Dama na sa abin da zai faru kenan. Sai zai ce wai a zuciyarsa bai yi niyya ba, ya yi niyyar yi mata barazana ne, sai barazana ko ba ta yi ba. Sai to zai kake so a yi? Wai to ai tunda dai ya faɗa ne don ya ba ta tsoro ko bata tsorata ba, yana ga kawai shi matarsa, kuma ka san na ƙarshe ne matsalas. Na ce tab, ku daina yin abin da ku dinga tambaya kafin ku yi. Sai amma rai ne yake ɓaci, sai an yi kuma sai a zo a ana neman mafita. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ya hau kan ɗakin na na Hafsa, sai hango Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsugunne, ya ba wa alƙibla baya yana kallon Sham. Abu Ayyub al-Ansari shi kuma ya je ƙasar Sham, sai tara an gina banɗakai suna kallon alƙibla. Yace fanan harifu wa nastaghfirullah. Kada ku fuskanci alƙibla da bayan gida, kuna bayan gida ka ku kalli alƙibla, kada kuna bawali ku kalli alƙibla, kuma ka ku juya ku bawa alƙibla baya, duburarku tana kallon alƙibla in kuna bayan gida ko kuna bawali. To wannan hadisin ya idan ban ɗaki ne a gida ya za yi? Na'am? Kun ga shi ne yake kawo saɓanin malamai. Wani abun ba wai son rai ba ne, ba son zuciya ba ne, nassosi ne suke zuwa wajen ta'amul da nassosin ake samun fahimtoci su zo daban-daban akan wannan. Sannan akwai al-ikhtilaf fi hujjiyati ba'd al-masadir. Yanzu misali in ka zo zaka karanta mazhaban Malik, za a ce maka Imam Malik ya gina mazhabarsa akan wasu abubuwa sun kai guda 21, wanda kafin ka fara karatun mazhaban Malik ka san adillar Malik, dalilan da Imam Malik yake dogara da su. Zaka an ce ya dogara da kitab da sunna da ijma da qiyas da qaulus sahabi da shar'u man qabalana da masalih, saddu zara'i, urf wal ada, al-istihsan, al-istishab, ijma'u ahli Madina, ijma'ul khulafa da sauransu da yake dogaro da su. To wata mazhabar gaba ɗaya duk waɗannan dalilai inda ya kauce kitabu da sunna da ijma da qiyasul jali, duk ragowar ba sa a ɗaukar su. Wani ya ɗauki wasu, wani ba zai ɗauki wasu ba. To irin waɗannan an samu sai ka ga wani ya kafa hujja da wannan, wani ya kafa hujja da wannan, sai ka ga an samu saɓani.
Wataran kuma ainihin ita kanta kalma a harshen Larabci ita ce take da matsalar fahimta. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Qir'u ko qar'u ko qur'u, shi wannan yana iya ɗaukan haidu, yana iya ɗaukan duhuru. Saboda haka sai malamai suka gina saɓani akan ita kalmar ita kanta. Mutum ne ya saki matarsa, jini nawa za ta yi? Na jini uku za ta yi ko tsarki uku? Na tsarki uku ko jini uku? Tsarki uku. Sai ta yi tsarki sau uku ko sai ta yi jini sau uku? To bari ka ji inda amfanin saɓanin yake zuwa. Wanda suka ce jini uku za ta yi, kamar mazhaban mu ta Malik, suka ce idan ta yi jini ɗaya baka mai da ita ba, ta shiga na biyu baka mai da ita ba, tana shiga na uku ko da ɗigo ɗaya ne ta gama, ta gama idda. Suka ce mustahabbi ne ma kafin ta yi aure ta bari wannan jinin ya ɗauke. In ma ta yi aure a cikin jini na ukun ba matsala, in ta bari ya ɗauke mustahabbi ne, amma in ta yi aurenta a nan yayi. Ka ji wani saɓani ko? Sai suka ce tsarki uku za ta yi. Aka ce me tsarki uku? Suka ce yawwa, in ta ga jinin farko ta gama, sai ta ga jini na biyu ta gama, sai ta ga na uku, shi ma na ukun sai ta gama. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce bayan ta gama na ukun ma sai ta yi wanka. Ya ce da za ta gama jini na ukun sai ta ɗauki ruwa za ta je ta yi wankan ɗaukewa jinin al'adarta na uku, ta kai ruwan banɗaki ta ce bismillah, za ta ɗiba ta zuba jini, ta ce na mai da ke. Saboda haka ta maidu kawai, ta maidu kawai shikenan. To kaga suka ce abu na ƙarshe, abubuwan da suke kawo saɓani na son zuciya cin al'umma, akwai ƙillatul ilmi, akwai ƙillatul fahami, akwai su'ul ƙasdi. Ƙillatul ilm, idan ba a karatu ba a bincike sosai, ƙarancin ilimi yana kawo yawan saɓani. Da haka dole mai karantarwa kullum kuma ya dinga karatu, dole mai karantawa kullum ya dinga siyan littafi, dole mai karantawa kullum ya dinga bincike, dole mai karantawa kullum ya dinga tambaya, dole mai karantawa kullum ya samu abokin da za su dinga muɗaraha, suna tattaunawa, suna ƙara wa juna ilimi. In ba ka sai a samu ƙillatul ilim, ƙarancin ilimi, ƙuƙumi. Ko ƙillatul faham, ga ilimin da yawa amma fahimtar tasa kaɗan ce, ita ma tana kawo matsala. Ko su'ul ƙasadi, mutum bai da niyya mai kyau, fasadun niyya. Ko ittiba'ul hawa, mutum yana ganin dalili ya bi son rai. Ko hubbin riyasa, a jarabci mutum da son shugabanci, sai ya kawo saɓani don a ci gaba da binsa. Khalif tu'raf, din ya ga an yi nan sai ya nan shi don ya fita daban. Ko asabiya, kishin ƙabilanci, ko kishin yare, ko kishin gari, ko kuma tsananin ƙauna ga wani mutum ƙwaya ɗaya a cikin malamai, sai sa ya ce shi wannan mutum ɗin ƙwaya ɗaya zai bi kawai, da daidansa da ba daidansa ba, iya abin da zai bi kenan. Shi ma da yana kasa ɓani. Su mazaje masu koyarwa ne, amma gaskiya ta Allah ce. Wanda ya koya ma gaskiya ka bi shi, wanda ya zo da kuskure ko san rai ko san zuciya ka ƙyale masa san ransa da san zuciyarsa. Akwai kuma tsananin kishin mazhaba. Akwai wanda za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, amma ya saba mazhabarsa sai ya wurgar da na Allah da na manzansa ya ɗau na mazhabar. Wannan shi ma yakan kawo saɓani kuma na san rai. Akwai mugun taƙalidi, Kawai kaga ana yin abu, kawai ka ci gaba da yi ba tare da ka san dalilin da yasa ake yi ba. To jama'a, Allah cikin ikonsa ya baza ilimi a duniya. Allah ya ji kan Imamu Malik. Allah ya sa Imam Malik yana jannati firdausi. Imam Malik ya yi abu biyu wanda kullum na tuno su sai na masa addu'a. Abu na ɗaya, Imamu Malik a masallacin Annabi alaihi salatu wasalam yake koyarwa. Ɗalibai sun zo daga ko'ina a duniya suna ɗaukan karatu a gurinsa. Kafin a fara karatu sai ce musu: "Kullu ahadin, kullu ahadin yu'khazu min kalamihi wa yutrak aw yurad," sai ce, "illa sahiba hazal qabr." Wannan karantarwa ce. Kowane mutum, ba ni ba, komai malantan malami, in dai abinsa ya faɗa maganarsa ce shi, to akwai ta ɗauka, akwai ta bari, akwai ta wurgawa. Wanda kawai maganganunsa gaba ɗaya ake ɗauka, sai ce sai wanda yake kwance a kabarin nan, alaihi salatu wassalam. Haga wannan tarbiyya ce mai kyau. Sannan na biyu, wani ya zo wa Imam Malik da tambayoyi sun kai 40. Ice daga wata ƙasa na taso, aka turo ni tambayoyin jama'a, in zo in maka ka ba da amsa in kai musu. Ice to bismillah. Tambaya ta farko, me hukuncin kaza? Kara makalla. Ce ban sani ba. Me kaza? Yace wannan hukuncin sa kaza, wannan fa kaza. Yace da na lissafa a cikin 40 ɗin nan sai na ga 17 kawai ba da amsa. Saura nawa 40? Saura 23. Yace to waɗannan fa? Yace ka je ka ce ban sani ba. Yace na ga ai na zo ƙarshe kenan. Yace ƙarshen da ka zo ko bai sani ba, ba shi kenan ba, ban sanin ba matsala ce. Yace la adari nisful ilm. In baka san abu baka tambaye ka, kakka ji nauyi, kawai ka ce ban sani ba. Yace mala'iku da ba su sani ba suka ce la ilma lana illa ma allamtana. Ka huta. Sannan wani abu da zai ƙara sa maka ƙaunar Imamu Malik, lokacin da Abu Ja'far ne ya zo ya ce, Imam, wannan muwaɗɗar da ka rubuta, kun san ya samu hassada da ya rubuta Muwaɗɗa. Wani malamin shi Ibnu Jurayj shi ma ya je Muwaɗɗa, aka yi ta Muwaɗɗa, duk aka yi ta yayi Muwaɗɗa. Ba Muwaɗɗa ya ba, ni ma zan iya. Ba Muwaɗɗa ya ba, ni ma zan iya. Aka yi ta Muwaɗɗa, Muwaɗɗa, Muwaɗɗa art da aka cika gari da Muwaɗɗa. Aka zo aka ce ma Malik, kai Muwaɗɗa, abokanka kowa yana ta Muwaɗɗa. Ya ce to ai na Allah ne zai dawama, kowa ma yayi mana. Wanda aka yi da kyakkyawan niyya shi zai shekaru ana jinsa. Yau in ba ma ba a bakin ma masu karanta wani ba bisa an yi wata Muwaɗɗa ta wane, ta wane, ta wane ba, ta Malikin nan aka shina da ruwayoyinta, ita ce har yanzu Allah ya wanzar da ita. Ragowar duk sun ɓace a hanya, sun faffaɗa cikin da suka faɗa, wani ko nuskar babu a duniya. Sai ya ce masa, to ina so ranar aikin haji zan sa a rataye mu waɗannan taka a jikin Ka'aba, in sanar duk duniya a aje kowane littafi a dinga amfani da wannan nakan kaɗai. In yanzu ne mutum ya samu wannan aka ce ai shugaban ƙasa ya yi ko ka ba da littafin nan da ka wallafa za a mai da shi dokar ƙasa, ce zai kware kuwa, ai dama na duba masadir sun fi 100. Da malam ya ce a ce ranka ya daɗe, malamai sun bazu a duniya, sun yaɗa karatu, wani ba mu gan shi ba, wani ba mu haɗu da shi ba, ya tafi da hadisai, wani ya yi gabas, wani ya yi yamma. Da aka duba sai da aka samar da birane, akwai ita kanta Madina, akwai Makka, akwai Basra, akwai Kufa, akwai Sham, akwai Misra, akwai Kairawan, akwai Andalus, akwai Yaman, akwai Baghdad. Duk waɗannan cike suke da malamai. Akwai Hassan al-Basri, akwai Abu Hanifa, akwai Auza'i, akwai Sufyanu Sauri, akwai Laisu bin Sa'ad, akwai Malik, akwai Ibn Uyayna, na'am, akwai Ishaq bin Rahawayhi ko Rahawiya, akwai Ahmad bin Hanbal, akwai Dawud Az-Zahiri, akwai Ibn Jarir Tabari. Shi maza ba Ibn Jarir Tabari mutuwa ta yi a hanya, sai yan ra'ayukan da ake ji kaɗan kaɗan, saboda yana da taushi da laushi. Wata rana mun je wata ƙasa, sai wani ya fatawa wai ya halatta mace ta yi limanci a kamar yanzu nan, kawai sai wata hajjiya ta zo nan gaba, kawai sai ta jawo. Na ce ba kara makalla idan ka zo ce Ɗabari.
Ce ai ɗabari tuni an wurgar da mazhabar ɗabari ya karama kalla, tuni aka yi watsi da ita a hanya. Kai ɗabari za ka ɗauko mana ka ce wani ɗabariya, wa ga ana wata mazhaba ɗabariya? Yace wai ɗabari ya ga ya faɗa haka. Ka kana neman shuzuz ɗin nan, tafi wajen su ɗabari da su a ɗa a aikin haji. To saboda haka akwai ra'ayin da ma malamai sun yi watsi da shi, kan ma ka kawo shi kawai dariya za a yi ma. To wannan shine aka samu ashabul ra'ayi da ashabul hadith, aka samu saɓani, sai da al'imamu Shafi'i ya zo ya ƙoƙarin haɗa tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, sai soyayya da ƙauna ta dawo. Yanzu abin da muke so, ɗan uwa, duk wannan bayanin da nake ta yi abu biyu ne. Akwai saɓanin da za a iya kau da shi, akwai wanda ba za a iya kau da shi ba. To shin saɓanin da ba za a kau da shi ba zai hana soyayya, zai hana ƙauna, zai hana zama teburi ɗaya, zai hana fahimtar juna, zai hana soyayya da zaman lafiya tsakanin musulmi? Akwai saɓanin da dama kamar yadda na gaya muku ba zai gyaru ba, ba mu ka ƙirƙiro shi ba, tare da shi muka ko ba za mu iya gyara shi ba, sai dai kawai ka zaɓi ɗaya. Kamar na Shi'a da Sunna, duk yadda ka kai ka haɗa su ba za su haɗu ba. So da manya-manyan saɓani ne aka samu, sai dai kai wannan ko kai wannan, amma ba za ka haɗa biyu ba. Saboda zati guda ɗaya za ka ga an mata hukunci a nan, an mata hukunci da kaza, a nan an mata hukunci da kaza. To kuma hukunci biyun ba za ka ce ka karɓe su akan zatin guda ɗaya ba, dole sai dai ka haƙura da ɗaya. In an je lahira ka Allah ya zai tantance. Amma ba za a iya sakin, ba za a iya haɗa waɗannan ba, saboda an samu wasu gingima gingiman saɓani waɗanda in dai ba baya za a koma ba, ko ba zai yi a koma baya ba, ba za su gyaru ba. To kun ga akwai kuma saɓanin da na karatu ne, na ilimi ne, na fahimta ne, wannan duka ba zai hana a zauna ɗaya ba. Kuma duk abin da ke kawo mana saɓani da tashin hankali da rigingimu, musamman a wannan ƙasar tamu Najeriya, ba ma na mazhabobi ba ne, bai fi damu ba. Abu ukun nan da na faɗa ɗazu a wajen wani taro: ƙabilanci, siyasa, addini. Ko ba su ba ne? Kawai don mutum yana da ra'ayin siyasa, kana da ra'ayin siyasa daban, sai a kama faɗa har a daina gaisawa. Su bayan siyasa suna can sama suna harkar su, kai nan kana nan kana jin haushin limaminku akan baya ra'ayinku, ko kun daina bin sa sallah saboda ya faɗi ra'ayinsa. Shi a Najeriyance akwai halascin jam'iyyu nawa aka wa rijista ne? Masu rijista guda nawa ne? Sun kai nawa? 20? Malam, wanda ya sani muke so ya magana, ba so muke kai mana kacici kacici ba. Waye masanin harkar siyasa? Honorable, jam'iyyu nawa ne suke da rijista yanzu waɗanda gwamnati ta halatta a yi? Shi ba suna da yawa, yawa. To suna da yawa. Me yake nunawa? Ɗan uwa, me yake nunawa? Me ya nuna? Da a ce laifi ne a ƙasa yin jam'iyyu daban-daban, da gwamnati ba za ta yi wa jam'iyyu da yawa rijista ba. Idan aka wa jam'iyya rijista, ana nufin wannan jam'iyyar ya halatta ka shiga ka tsaya takara a ciki a zaɓe ka ko ka faɗi.
Guda 60 ne shi.
Guda 60 ko? To gashi mun samu 60. Abin da ake so in an tashi buga, ai an ce a Indiya ma ina jin ma ba a san ma adadinsu ba. Ga su nan barja, ka ga wata unguwar kansila kaɗai suke da shi a ƙasar gaba ɗaya, kansila suka samu. Wani sun samu ɗan majalisa ɗaya tak, kuma ya je wakilci jama'arsa. Ta'addud ɗin da aka yi, dama aka ba mutane kowa ya shiga inda yake so ya je ya gabatar da kansa a gaban mutane, ko ya ƙarya ko ya gaskiya ko ya faɗa abin da ya dace, in sun yarda da shi su zaɓe shi, shikenan. Kaga ashe ba dalilin da zai sa a zo a yi rigima akan saɓanin siyasa in dai da wayewa. Kana yin waccan, wannan yana waccan, yadda kai ɗin da kake yin taka ɗin ai ba laifi kai ba, to shi ya zai tasa ya laifi? Kana ganin wannan yafi dacewa, shi yana ganin yafi dacewa, to me yasa kai zaka ce naka ne yafi dacewa, nasa bai fi dacewa ba? In da wayewa. Kuma wannan rashin wayewa ya fi yawa a cikin masu addini.
Sai kaga sun tsananta abin, sun mai da shi rigima, sun mai da shi rigima. Malam, kaga har doke-doke aka yi a wani masallaci. To me kawo wannan, malam, da addinin mu? Kun ga wannan, sai mun wayar da kan mutane akan wannan, cewa kowa ya je ra'ayinsa a siyasa. Kawai abin da za a yi, ka zama mai hankali, saboda shari'a ta baka mizani ko? 'Yan takara in suka fito baya wuce ɗayan uku, ko nagartacce da nagartacce. Me za ka duba a nan? Lalatacce da lalatacce, me za ka duba? Da baƙi ƙirin da lalatacce da na kirki, a fili yake. Gani shikenan fa. To na biyu shine rigima akan ƙabilanci. Da Allah ya ga dama da sai mu kabila ɗaya, diye mu farare, ko mu baƙaƙe, ko mu jajaye, ko mu kyawa, ko mu munana. Amma tun da kaga ya sassaɓa mu haka, kaddara kenan da ba za ka iya canza ta ba. Ba wata kabila tafi wata kabila wajen Allah sai da tsoron Allah. Amma nan satin da ya wuce na je kudancin Kaduna wa'azi. Duk wanda na masa waya na ce ina Kafancan, Kafancan. Na ce to me matsa? A amma na ce to akwai wani abu ne? Wai a gurin ana yawan rigiman kabilanci da rigiman addini, har ana tsoron kakka shiga. Ce to ya za a yi haka? Za mu je mu yi wa mutane wa'azi su daina rigimar kabilanci, su daina rigima na bambancin addini. Bambancin addini ai ba rigima ba ne. Duk wa'azinka ba za ka iya mai da duniya musulmi ba. Duk irin wa'azin Kirista ba zai iya mai da duniya Kirista ba. Da me ya kamata a yi? Ai wa'azi. Wanda ya gamsu zai yi nan yayyo, wanda ya gamsu zai yi can, yayi can, ba matsala. Amma Allah ce da na ga dama zan mai da ku ɗaya, amma ban shirya haka ba, sai na cika wutar jahannama maƙil da mutane da aljanu. Da haka dole wani zai shiri, wani ba zai shiri ba. Da haka yan uwa, muna fatan Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya. Zan rufe mana da wasu hadisai guda uku na Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya kamanta tafiyar muminai. Yace almuminu lil mu'min kal bunyan. In ka koma Albalagatul Wadiha, kal bunyan akwai mushabba, akwai mushabban bi, akwai adatu tashbihi, akwai wajhu shabai. Kal bunyan, ka tambayi ƙwararru akan harkar gini. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya siffanta muminai da gini. Wani injiniya yake ce min, malam, kafin ai gini fa ya tsaya, ya cika, ya tsaya yadda yake, kusan abubuwa 100 ake nema. Akwai ayyukan plumber, akwai ayyukan electrician, akwai na kaza, akwai na kaza. Kawo yashi, za a kawo dutse, za a kawo bulo, za a kawo katako, za a kawo silin, za a kawo ruwa, za a kawo kaza, za a kawo kaza. Ya ta lissafawa har a zo irin su kayan fitilu ɗin nan da kayan banɗaki na plumbing da wane ne da wane ne, da kayayyakin silin da na katako da na kusa. Na ce to haka Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mumine za su zo daban-daban, amma sai su haɗu, su murɗe, su haɗe, su zama abu guda. Wani bulo ne, wani siminti ne, wani yashi ne, wani dutse ne, wani katako ne, wani rodi ne, wani kwano ne, wani kusa ne, wani pipe ne na ruwa, wani pipe ne na kashi, amma dole sai da shi. Karama kalla kalbunyan ya shuddu ba'dahu ba'da. Duk wanda ba a samu ba kuma sai an ce gida bai cika ba. Haka an ce kai gidan nan yayi kyau amma ba ban ɗaki mai kyau, ko rufin bai kyau ba, ko ba haske, ko ba ventilation na, ko babu kaza, sai an kawo wani abu. Dole sai an ana son ya cika sai an cika shi. To kakka wurgar da kowa, kowa da ranarsa. To haka Annabi alaihi salatu ya siffanta muminai. Sannan ya ƙara siffanta ma wani sai yake cewa masalmu fi tawaduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Kun ji abu uku: tarahumihim, fi tawaduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Sai ya ce masal jasadul wahid.
Ka tambayi likita kuma wannan ba migini zaka tambaya ba. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai hikima. Can ya bada misali da gini, nan kuma sai bada misali da gangar jiki. Me a gangar jiki? Akwai abubuwan ciki, akwai abubuwan waje. Akwai ƙofofi a jikin mutum guda tara, ƙofa biyu a ƙasa, ƙofa bakwai a sama. Ƙofa kunne da kunne, ido da ido, hanci da hanci, baki, dubura da gaba. Ya tsaga kamala, ya maka tsaga tara, ba a san ta 10, kuma ba a san su koma takwas. Akwai haƙora, akwai harshe, akwai kaza, akwai ciki, su hanta, su ƙoda, su saifa, su kowanne daga cikin nan yana da matsala ba za ka kwanta ba za ka zauna lafiya ba. To wani a cikin al'umma shine haƙori. Wani a cikin al'umma harshe ne, wani a cikin al'umma ido ne, wani shine kunnen al'umma, wani hancin al'umma ne, wani bakin al'umma, wani kuma dubura al'umma ne, wani azzakarin al'umma ne, wani shine zuciyar al'umma, wani shine saifa al'umma, wani hanta al'umma, wani kuma shine ƙoda al'umma, wani shine jini, wani shine ƙashi, wani shine jijiya, wani shine ruwa. Kowanne ana aka rasa jiki ba zai zauna lafiya ba. Sai ce ka masalin jasadul wahid idza minhu udwun udwun, kowace gaba ƙwaya ɗaya ta shiga, kaga haƙorinka guda nawa ne? Amma la ƙwaya ɗaya sai hana ka bacci, ɗaya tak sai hana ka bacci. Kaga ƴan yatsunka sun kai 20, amma wala ƙwaya ɗaya sai hana ka bacci. Gashi ɗaya ne ba zai je ya ciwo shi kaɗai ba, sai hana ka bacci. Mutum ya ce ka ajiye ban yi bacci, wai faru haƙori. Aka ce to me haƙori ya haɗa ragowar jiki? Ina haƙori ya hana bacci gaba ɗaya. To haka ake son al'umma, duk inda aka taɓa mu mu ji gaba ɗaya aka taɓa. Duk inda yake ciwo, ciwon ya dame mu gaba ɗaya. Sai mun haɗu gaba ɗaya mun samar da gangar jiki mai lafiya. To suna aka ci nasara. Ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fito da abubuwan hikima. Sai ya faɗi na uku, almu'minu mir'atu akhihi. Yau ko mata za a tambaya wannan hadisin. Yace mumini madubi ne na mumini. Ba za ka san wannan hadisin ba sai ka tambayi matarka da take minti 30 a gindin madubi tana ma kwalliya. Ka san ana kwalliya, ta madubin ita ce ta jikinta. In ta madubin ba ta yi kyau ba, to tata ma ba ta yi kyau ba. Na magana kalla, idan kwalliyar jikin madubi ba ta yi kyau ba, ai ta jikin ma ba ta yi kyau ba. To shi ne amfanin duba madubin. Sai ka ga ana haka, ana kallon sai wannan ta yi sannan za a gamsu da wannan. To lokacin da kake wa kanka ado, a makalla ka tuna da ni lokacin da nake wa kaina ado, in ga kamar kai nake wa adam. Lokacin da nake goge wani abu a nan, kai ma in goge ma naka. So da al'ummar da ta fada cikin wannan hadisi malam, ba za ka samu kiyayya da gaba da kashe-kashe da hassada da keta da mugunta da sharri da nunkufurci ba. Saboda almuminu mir'atu akhihi, madubi ne, ka kalle ni ka gyara, in kalle ka in gyara. Yan uwa, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure ko muka yi tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wannan gari na Zazzau Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara zaman lafiya, ya ƙara ci gaba. Fitintunu da suka kewaye ko ina a garin nan Allah ya kau da su. Wannan jiha ta Kaduna Allah ya ƙara mata albarka da zaman lafiya. Duk Najeriya gaba ɗaya Allah ya ƙara mana zaman lafiya, ya burin ƙasa mana imani da arziki da wadata. ‘Ya'yanmu duka Allah ya musu albarka, masu karatu da masu ilimi shiryayyu ya ƙara musu shirya, kangararru Allah ya shirya mana da su. An yanzu na zama ɗan kurkuku, yasa ba abin da zan ce sai na fita. Ga ba zazzage a dama, ga ba zazzage a hagu, ga zazzaga a gaba, ga zazzaga a baya.
Ga wasu masallacin mata.
Eh, ga zazzaga mata can suna ji. Saboda haka ni yanzu ba abin da zan ce. Na? Karawa kalla.
Na kana suke an dai akwai baka ne zan yi magana. To Allah ya muku albarka, Allah ya sa alheri. Barakallahu fikum.
Wanda ya magana sai ya biya haraji.